قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين وأصحابه المنتجبين. وبعد، yan uwa musulmi, muna yi muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna yi wa 'yan uwa masu kallonmu da masu sauraronmu barka da zuwa wannan sabon shirin namu, a inda muke tattauna matsaloli waɗanda suka shafi addinin musulunci mai girma. Kamar kullum muna tare da baƙonmu, wato Samahati Sheikh Nuhu Abdullah Nuhu. Allah gafarta malam, barkanku da zuwa.
Barkanku dai Maulana, sannunku.
Barkanku da zuwa. Kamar kullum yau insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu tattauna matsalan da ya danganci alwala ne a karamukallah.
Masha Allah. Na'am.
Kamar yadda aka sani cewa alwala yana daga cikin abubuwa a addinin musulunci wanda makarantar sunna da makarantar shi'a suka rabu gida biyu a kai. A inda makarantar shi'a suka tafi akan wajibcin shafa, su kuma ɓangaren ahalus sunna suka tafi akan wanke kafa.
Gaskiya ne.
To akar mukalla, menene matsayin alwala a addinin musulunci ga baki ɗaya kafin mu je da wanne ne ingancin su da abin da ya kama da haka? Bilkulasa a tashin farko ma ne za mu su mana bayani akan menene matsayin alwala a cikin addinin musulunci ga baki ɗaya.
To, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa la'natu da'imatu ala a'daihim ajma'in. Ita mas'ala ta alwala tana ɗaya daga cikin mas'aloli da al'ummar musulmi suka samu saɓani a kanta bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ta yadda kamar yadda kuka ishara cewa wasu suka tafi akan wajabcin wanke ƙafa, wasu kuma suka tafi akan shafa.
Na'am.
Ma'ana saɓanin ya faru ne akan shafa za a yi ko kuma wanke ƙafa za a yi.
Na'am.
Ko da cewa dukkanin musulmi sun haɗu akan cewa alwala tana ɗaya daga cikin abubuwa na ibada da Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta a cikin Alƙur'ani mai girma, kamar yadda ya zo a sunnoni na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da suke ƙarfafa haka.
Na'am.
Sannan babu wanda yake shakka akan wannan, ma'ana an haɗa akan wannan.
Na'am.
Kaɗai dai inda saɓanin yake shine wajen shafa da kuma wanke ƙafa.
Na'am.
Sannan matsayin alwala ibada ce da Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta ta, wanda tana ɗaya daga cikin abubuwan da ake ce musu alwajibul ghairi, ma'ana wajibin da ya zamanto ga waninsa, kamar yadda wasu suke abbarawa suke cewa muqaddimatul wajib.
Na'am.
Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani mai girma yana yin ishara zuwa ga alwala a cikin suratul Ma'ida aya ta 6, inda yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'idi aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu ma yuridu Allah ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. Wannan aya a dunkule tana yin ishara zuwa ga ɗahara ne na daga alwala da kuma taimama da wanka.
Na'am.
Mahallin shahid a cikin ta inda Allah yake cewa: ya ku waɗanda kuka imani, idan kun tashi za ku yi sallah ku wanke fuskokinku da kuma hannayenku zuwa gwiwar hannu.
Na'am.
Sannan ku shafi kawunanku da kuma ƙafafuwanku zuwa idan sawu ko zuwa marabar ƙwauri da diddige, kamar yadda shi ma an samu saɓani shin ka'ab, duk da dai saɓani ne da yake koma zuwa ga lugha cewa ka'ab yana nufin idan sawu ne kamar da yake, ko kuma yana nufin mafsal ne na ƙwauri da kuma diddige.
Na'am. Na'am. Na'am.
Almuhim ala ayi hal cewa ku shafi ƙafafuwanku shine.
Na'am.
Sannan aya ta ci gaba tana bayani akan taimama.
Wannan shine. Sannan matsala ta nazariya ta ɓangarori na addinin musulunci game da alwala, akwai kusan akwal guda huɗu akan wannan matsala ta shafa ko wanki. Wasu kamar Ahlus sunna suka tafi akan cewa abin da yake wajibi shine shafa. Wasu kuma shi'a imamiyya kenan suka tafi akan abin da yake wajibi shine, Ahlus sunna sun tafi akan abin da yake wajibi shine wanki. Su kuma shi'a imamiyya suka tafi akan abin da yake wajibi shine shafa, wanda shine abin da kamar yadda muka ishara aya alqur'ani ta sauka, sannan da akwai ruwayoyi na Ahlul Bait alaihi salam da yake nuni zuwa suke tabbatar da haka. Sannan wannan shine mafi yawanci abin da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suka kasance suna yi, sannan da tabi'ai ma da yawa. Sannan wannan shine kauli na biyu, magana ta biyu. Sannan kauli na uku shine abin da Dawud al-Asfahani da kama da wasu jama'a na daga jagorori na Zaidiya su kuma suka tafi akan abin da yake wajibi shine jam'i, ma'ana wajibi shine mutum zai shafa sannan mutum zai yi wanki.
Duka biyu.
Eh, duka biyu. Sannan akwai kauli na huɗu shine abin da Al-Hasan al-Basri da kuma Dabari suka tafi akan sa, shine cewa abin da yake mutum yana da zaɓi tsakanin ya shafa ko ya wanki. Wannan shine takriban abubuwa zantuttuka guda huɗu waɗanda suka zo a game da matsalar shafa ko wanki a dunkule na daga ɓangarori na mazhabobi na musulunci.
Ahsantum akramakallah, Allah saka da alkhairi. To akramakallah, yanzu shin dukkanin alwala wanda mutum ya zo da shi, walau ya yi shafa ne ko ya yi wanki, shin duk wanda mutum ya zaɓa ya yi a cikin alwalarsa ya yi daidai a wurin Allah subhanahu wata'ala, ma'ana ya suka takalifin da ke kansa, ko a'a dole ya kasance akwai wani daga cikinsu, in ma ya kasance alwala ko kuma in ya kasance ya yi shafa ko ya kasance ya yi wanki ɗin, wanne ne sabiti a wurin Allah subhanahu wata'ala?
Na'am, kamar yadda muka ishara, wannan saɓani yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake a bayyane, abin da yake a bayyane cewa ba zai yiwu a nasabta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wannan zantuttuka ga baki ɗayansa ba. Sannan ba zai yiwu a danganta su da alƙur'ani ga baki ɗayansa a lokaci guda. Sabida ko babu komai waɗannan zantuttuka akwai tufka da warwara a tsakaninsu. Sannan natijarsu tana lazumta gumudi, rashin bayyanuwa na matsalar shafa kafa, a tare da alkur'ani ya sarraha cikin kalma ɗaya, wa arjulakum, ku shafi kafafuwanku. To ba ta yadda za a yi a zo a ce za a danganta dukkan wannan zantuttuka zuwa ga alkur'ani, saboda suna nazarta tufka da warwara ga alkur'ani.
Ma'ana a ce kenan an rawaito da gurin manzon Allah shafa, sannan kuma a lokaci ɗaya a ce kuma
wanki shine wajibi. Saboda idan muka ɗauki magana wanda yake cewa wajibi wanki, to fa a wajensa shafa ba ta wadatarwa. Kenan maganarsa za ta warware wanda yake cewa shafa wajibi, shi kuma a wajensa wanki baya wajabtarwa. Sannan magana mai shafa tana warware mai magana mai wanki, haka shi ma magana ta uku tana warware, tana karo da wannan.
Wato dole ya kasance aka samu daga manzon Allah.
ba zai yi a danganta manzon Allah Dole yanzu ya zama menene wajibi mutum mu yi bincike mu san menene wanda yake ra'ayi wanda yake daidaitacce. Saboda manzo Allah ba zai taɓa yiwa a samu tanakudi ya fito daga cikin maganarsa, tufka da warwara. Haka alqur'ani littafi ne wanda yake ya kuɓuta daga dukkan irin waɗannan abubuwan. Allah Ubangiji ya riga ya bayyana wannan, dan haka ba zai yiwu a ce dukkan wannan zantuttuka an danganta su ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, balle a ce matsala ce ta ijtihadi, duk wanda ka zo da shi a ciki ya inganta. Saboda wannan ijtihadi ko da ya shiga ne ta fuskar da zai zamanto in dai abin da ba shafa ba ne, zai zamanto ijtihadi ne wanda yake a makabilin nasi.
To Allah gafarta malam, kamar yadda muka ji cewa ɓangaren ahlus sunna ga inda suka tafi, su ma ɓangaren shi'a ga inda suka tafi. To menene inganci na abubuwan da shi'a suka dogara da shi ne daga dalilai game da ainihin shi shafa a cikin alwala ɗin?
To alhamdulillahi, kamar yadda muka ishara, matafiya ta shafa ita ce matafiya ta shi'a imamiyya da kuma da yawa daga cikin sahabbai sun tafi akan haka da kuma tabi'ai. Kuma kamar yadda muka faɗa, ruwayoyin Ahlul Bait alaihi salam suna ƙarfafa haka.
To amma dalili akan haka dalili ne wanda yake daga shi kan Alƙur'ani za mu iya ciro dalili na shafa, wajabci na shafa, kamar yadda muka tafi akai. Sannan kuma za mu iya ciro dalili daga ruwayoyi na ɓangaren Shi'a da ɓangaren Sunna, duk da dai ba za mu ishara zuwa ga ruwayoyin ɓangaren Shi'a ba a nan gurin. Almuhim, akwai ruwayoyi daga ɓangaren Shi'a da ɓangaren Sunna. Sannan Alƙur'ani ya yi nuni zuwa ga shafa, shafa shine abin da za a yi, kamar yadda wannan ayar za a fitar da haka. Wannan dalili dalili ne da ya haɗu daga abubuwa guda biyu. Dalili ne da ya haɗu daga li'irabi da kuma ƙira'a da aka yi wannan mahallin da aka samu saɓani. Mahallin da aka samu saɓani shine wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum. To mahallin shahid din shine wa arjulakum. To a nan gurin abubuwa guda biyu su za su taimake mu dan mu fito da haƙiƙanin abin da ya zama wajibi shine shafa ko kuma abin da ya zama wajibi Shine wanki.
Shine wanki.
Li'irabi na da aka yi gurin, sannan kuma da ƙira'a. Idan muka ɗauki ƙira'a, za mu ga ƙira'o'i kusan guda uku su aka karanta wannan wa arjulakum ɗin. Akwai ƙira'a da aka karanta ta da raf'a, wa arjulukum ila al-ka'bayn. Wannan ƙira'a ana danganta ta ne da Hassan al-Basri da kuma Amash.
Shugaban asha'ira.
Da kuma ruwaya da aka karanta da nasba, wa arjulakum, wadda ita ce mashahuriya. Sannan da kuma ruwaya aka karanta ta wa arjulikum, wadda ita ma mashahuriya ce. Ma'ana ruwayoyi guda biyu mashahurai ne, ruwayar kasra da kuma ruwayar nasba, da kuma ruwayar raf'a, ita ce wajen take mai rauni.
غير مشهورة.
Eh, ba mashahura ba ce kuma tana da rauni. To za mu dogara ne da ruwayoyi guda biyu, ruwayar kasra da kuma ruwayar nasba, don mu tabbatar da wajabcin shafa. Duk da ita ma ruwayar raf'a din tana da fuska, za mu iya kaddara, saboda an yi takdiri ne a gurin. Sun ce wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunan ku, sai suka ce wa arjulukum, suka ce menene? Mubtada, waw isti'naf ce. Suka ce wa arjulukum mubtada, ina khabar? Sai suka ce khabar muqaddar. Menene takdirin sa? Suka ce maghsulatun, wai wa arjulukum, wanke kafafuwanku. To in suka faɗa ka, mu ma za mu iya cewa wa arjulukum mamsuhatun.
Gaskiya ne, ahsantu.
To kaga kenan za mu iya kaddara, za su iya kaddara.
Gaskiya ne.
To shi yasa ba za mu dogara da wannan ba, ba zai zama tsayayyen dalili da za mu iya tabbatar da shafa a gurin ba, tunda akwai ihtimalin takdirin maghsulatin, akwai kuma ihtimali na takdirin Mamsuhat, ahsantum.
Mamsuha.
To duk da dai cewa akwai rauni a ciki ne, rauni na farko asali al-irabi shine adamu taqdir, kamar yadda yake sananne a wajen malaman nahwu. Dan haka akwai takalluf da yawa, dan haka takdiri ba shi da muhalli a nan gurin. Shi yasa sannan ruwa ita kanta mai rauni ce, saboda ana magana ne guda ɗaya, siyaƙin magana yana tabbatar da haka na Alƙur'ani. Amma dalili na ƙira'an nasba na cewa wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum, ruwaya ce ita ma wadda ita ce muka ce su ne mashahurai da za mu tsayar da dalilin mu a kansu.
Guda biyu ne.
Eh, guda huɗu.
Guda
Guda biyu. Na farko suka ce wa arjulakum zai zamanto adafi aka yi, wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunan ku. Wannan ru'usikum, wannan ba din wasu sun ce tab'idiyya ce, wannan wasu kuma suka ce za'ida ce. Almuhim gurin na maf'ulin biyu ne, wamsahu fi'il ne da kuma fa'il.
Fa'il.
Ahsantum. Sannan bi ru'usikum, wannan ba in ta zama za'ida zai zama to mahalli, ko da ta yi jarra a lafazi zai zama to mahalli Na nasba ne.
Nasba.
Ahsantum maulana. Sai ya zama to wa za ta zama wa ta adafi ce. A nan gurin idan a ƙira'a wa arjulakum ne, za mu yi adafin wa arjulakum a mahalli na maf'ulin bi, sai ya zama to kamar yadda ya zama wajibi a shafi kai, haka ya zama wajibi a shafi kafa, tunda an yi adafi ne a mahalli. Kafa a mahallin maf'ulin bihi ta zo, shafa ne a mahallin kai shi ma, afwan, kai ya zo a mahallin maf'uli bihi na shafa ne a gurin. Dan haka shi ma kai, kafa ita ma za ta zo a wannan mahalli na maf'ulin bihi aka yi adafi a mahalli.
Duk da ya kasance majrur lafazi, amma kuma mahallin shi
Mahalli wannan sananne ne, a majruri ne lafazi, a ma'ana kuma a mansubi ne mahallinsa. Dan haka in aka yi adafin wa arjulakum a mahallin nan, zai zama fito maf'ulin Ba maf'ulin bi, maf'ulin bi mai a gurin shafa.
Maf'ulin.
Dan haka abin da Abin da yake sai zamanto shafa.
Kuma za ga asali ke.
Wannan kenan. Sannan qira'a ta biyu, wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum, shi kuma da kasra, Ita ma shahararriyar ƙira'a ce.
Na'am.
Idan aka karanta ta li'irabi, ya za a iya taimake mu ya zama to mu ne shafa ita ce wajibi.
Na'am.
Bi ru'usikum, sai mu kalli lafazi shi ko ba za mu kalli mahalli ba, sai mu kalli lafazin ru'usikum.
Na'am.
Ahsantu, mataki na biyu. Sai mu ce wamsahu fi'il da fa'il, ru'usikum zai zamanto bi ru'usikum, ba za ta yi wa lafazin ru'us jarra.
Jarra. Na'am.
Waw, sai mu ce wawul aqaf ne. Ahsantum. Arjulikum, sai mu ce za mu yi adafansa a lafazi ne na ru'us, dan haka lafazi na ru'us wamsahu shafa za a yi, dan haka ita ma kafa za a yi shafa ne akan ta.
Wato saɓanin wancan irabin na baya kenan.
Saɓanin irabi ne, amma natija ɗaya za ta ba mu cewa wajibi, abin da yake wajibi shafa. Sannan a ma'ana shi ma a ma'ana ɗaya ne, shine shafa. Kawai dai lafazai ne na irabi za su ba da nan a adafin mahalli, nan a adafin lafazi, wanda duk ya halatta a ɓangarori.
Amma dukkan yana kaiwa zuwa ga natija ɗaya ne.
Zuwa ga natija ɗaya, maulana. Wannan shine abin da al'irabi zai iya taimakan mu da kira'a mu tabbatar da cewa abin da yake wajibi alƙur'ani shine shafa,
Na'am.
ba wanki ba.
Na'am.
Sannan kuma akwai dalili na ruwayoyi da aka rawaito daga ɓangaren Ahlus sunna da suke tabbatar da abin da yake wajibi a cikin alkur'ani shine shafa, kamar yadda ruwayoyi sun zo da yawa da yawa daga cikin littattafan Ahlus sunna. Daga ciki akwai abin da Abubakar bin Abi Shaiba ya kawo a cikin littafinsa Al-Musannaf, juz'i na 1, shafi na 25, lambar ruwaya 183.
Na'am.
A ciki yake cewa haddathana Waki' عن الأعمش عن أبي إسحاق عن أبي خير عن علي، daga Ali bin Abi Talib alayhi salam, qal, yake cewa law kana ad-dinu bi ra'ayin kana ba'inul qadamaini ahqqa bil mashi min zahirihima. Al-Imam Ali yake cewa da addini ya kasance da ra'ayi, da abin da yake baɗinin ƙadamai, cikin ƙafafuwa, shi ya fi a haƙƙo, shi ya fi cancanta da a shafa daga zahirinsu, daga kansu.
Na'am.
Sai ce walakin, sai dai cewa ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama masaha zahirahuma. Sai dai cewa na ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana shafar zahirin kafafuwa. Wannan shine abin da Abubakar bin Abi Shaiba ya kawo a cikin littafinsa Al-Musannaf. Daga ciki akwai abin da Abdurrazzaq San'ani ya kawo a cikin shi ma Musannaf nashi, juz'i na 1, shafi na 19 da lamba ta 56 a bugun Al-Maktabatul Islami.
Na'am. Na'am.
Shi ma yake cewa an ibn Uyayna قال حدثنا إسماعيل بن أبي خالد عن الشعبي قال، شعبي yana cewa أما جبريل عليه السلام فقد نزل بالمسح على القدمين.
Na'am.
شعبي yake cewa amma Jibrilu, mala'ika Jibrilu ya sauka da shafa ne akan digadigai.
Na'am. Na'am.
Ma'ana alkur'ani abin da ya sauka da shi shine shafa akan digadigai. Wannan shine abin da Abdurrazzaq San'ani ya kawo a cikin Musannaf nashi, magana ce ta Sha'abi.
Musannif na Abdurrazzaq kenan.
Abin da alkur'ani ya sauka a kansa Shine shafa.
Shine shafa. Ahsantum.
Sannan akwai tafsir Ɗabari, shi ma ya zo a cikin tafsir Ɗabari wanda ake kira da Jami'ul Bayan, shi ma juz'i na 8, shafi na 195.
Na'am. Na'am.
Ɗabari yana cewa haddathana Abu Kurayb قال فنا محمد بن قيس الخراساني عن ابن جريح عن عمرو بن دينار عن إكرمة مولى ابن عباس عن ابن عباس، daga shi Ibn Abbas din, qala Ikrima yake cewa Ibn Abbas ya ce alwudu'u ghaslatani wa mashatani.
Na'am. Na'am. Na'am.
Alwudu'u ghaslatani wa mashatan.
Wa mashatan. Na'am.
Alwala wanki ne guda biyu da kuma shafa guda biyu.
Na'am. Guda biyu.
Ma'ana alwala wanke fuska ne da wanke hannu da kuma shafar kai da shafar kafa, yadda alqur'ani ya sauka. Haka Ibn Abbas yana ɗaya daga cikin masana alqur'ani, manyan mufassarai wanda Ahlus sunna suna dogara da su sosai. Yana ɗaya daga cikin wanda shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce Allah Ubangiji ka fahimtar da shi alqur'ani, Ibn Abbas.
Allah gafarta malam, gashi kun koro bayani, sai dai kuma lokaci ya ɗan ja.
Na'am.
Dan haka za mu je hutu na rabin lokaci. Idan muka dawo malam zai ci gaba daga inda ya tsaya insha Allah. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraron mu da masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutu na rabin lokaci. In ba manta ba, mun tsaya ne a inda malam ya koro bayani A inda yake tabbatar da dalilai na hujjojin Shi'a game da shafa, na wajibcin shafa a alwala. Akar makalla, ɗazu kaɗan kun koro bayani, sai kuma lokaci ya mana halinsa. Ba mu sani ba ko akwai abubuwan da za a ƙara mana bayan wanda aka faɗa a baya.
Na'am maulana. Eh, daga ciki a cikin shi Jami'ul Bayan, kamar yadda ya zo a cikin Jami'ul Bayan na Ɗabari, yake cewa a wannan shafi da muka faɗa, shafi na 195, daga ciki ke cewa ƙala Musa ibn Anas li Anas, Musa ɗan Anas ya faɗa ga
Jami'u Bayan na Tabari, Tabari na Shi'a ko na Sunna?
Eh, na Tabari. Ɗabari na sunna maulana.
Saboda wasu suna samun ishtibahi su ce ai akwai Tabari na Shi'a ana jingina mai magana.
Ibn Jarir Tabari. Na'am.
Ahsantu na.
Qala Musa ibn Anas li Anas wa nahnu inda. Musa ibn Anas ya faɗa ga Anas lokacin muna wajensa. Ya Aba Hamza, yake cewa ya Aba Hamza, innal hajjaja khadabana bil ahwazi wa nahnu ma'ah.
Na'am.
Yake cewa ga Anas bin Malik, haƙiƙa Hajjaju yayi mana huɗuba
Na'am.
a garin Ahwaz, wanda yake a garin Iran yanzu,
Na'am.
lokacin muna tare da shi.
Na'am.
Tare da shi. Fa zakara tahur, sai shi Hajjaju ya ambaci tsarki. Fa qal, sai ya ce اغسلوا وجوهكم وأيديكم وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم ko arjulakum.
Na'am. Na'am.
Yake cewa waccan aya, yake cewa ku wanke fuskokinku da hannayenku, sannan ku shafi kawunanku da ƙafafuwanku, in ji Hajjaju.
Na'am. Ji Hajjaj.
Eh, sai ya ce wa innahu laysa shay'un min ibni adama aqraba ila khabathatin min qadamai
Na'am. Na'am.
ko aqraba ila khabathihi min qadamai. Yake cewa sannan, in ji Hajjaji, yake cewa amma babu wani abu a jikin bani adama, mutum, da ya fi kusa da najasarsa kamar kafa diga-digansa, in ji Hajjaj.
Na'am.
Faghsilu butunahuma wa zuhurahuma wa araqibahuma, in ji shi.
Na'am. Ya yi ƙiyasta kenan.
Ya karanta aya, amma kuma sai ya ce ku wanke baɗinin ƙafafuwanku da kuma zahirinsu da kuma har zuwa agara, ma'ana ku wanke ƙafa ku gabaki ɗayanta, a tare da ya jawo aya ta Alƙur'ani tana cewa ku wanke, ku shafi ƙafafuwanku.
Na'am. Na'am.
Fa qala Anas, da Anas ya ji abin da
Anas bin Malik.
Eh, da ya jawo wannan magana, sai ce sadaqallahu wa kadhabal hajjaj.
Na'am. Na'am.
Allah ya yi gaskiya, sannan Hajjaju ya yi ƙarya.
Na'am. Ya yi ƙarfi. Na'am. Wato Allah ya ce ai shafa, shi kuma ya ce ai wanki.
Shi kuma ya ce a yi wanki.
Na'am.
Qala Allah, sai Anas ya ce Allah madaukakin sarki yana faɗa wa musahu bi ru'usikum wa arjulikum ko wa arjulakum.
Duk kira'o'in da aka ɗauka tana nuni zuwa ga shafa ne.
Yana zuwa ga nuni zuwa kamar yadda muka ishara maulana, in ji Anas.
Walau wa arjulikum ko wa arjulakum. Na'am. Kamar da aka ishara.
Qala, yake cewa wa kana Anas idza masaha qadamaihi ballahuma.
Na'am.
Ma'ana Anas bin Malik idan ya shafi, ya kasance idan ya shafi kafarsa alwala yana jika su. Ma'ana Anas bin Malik yana shafar kafarsa ne a cikin alwala, ba wankewa ba.
A shan alwala.
Bari ma yana cewa Hajjaji maƙaryaci ne, saboda ya ce a yi wankin kafa ba shafa ba.
Ya ce ya yi ƙarya. Na'am.
Kenan Anas bin Malik yana cewa duk wanda yake wanke kafa maƙaryaci ne, saboda Allah ta yi ai shafa, shi kuma ya ce ai wanki.
Shi kuma ya ce a wanke ƙafa. Na'am. Wato ga abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarni, kai kuma kana ganin cewa ga abin da ya dace a yi.
Ga abin da Allah eh, ga abin da ya dace a yi.
Na'am.
Shi sa ya ce menene ya yi ƙarya. Sannan a cikin tafsir na Ad-Durrul Mansur na As-Suyuti, shi ma eh, a cikin tafsirinsa juzi'i na 3 shafi na 28, bugun Darul Fikir, shi ma yana kawowa a ciki.
Na'am. Al-Imam Suyuti. Na'am. Na'am.
Ƙala, yake cewa wa akhraja Abdurrazzaq wa ibn Abi Shayba wa Ibn Majah an Ibn Abbas qala, yake cewa da Abdurrazzaq San'ani da Ibn Abi Shayba da Ibn Majah, duk manyan menene malaman hadisi ne na Ahlus sunna, sun fitar daga Ibn Abbas, sun fitar da ruwaya daga Ibn Abbas.
Na'am. Na'am. Hadisi na Ahlus sunna wanda ma'arufai ne. Na'am.
Menene? Qala, Ibn Abbas yana cewa aban nasu illa al-ghasla wala ajidu fi kitabillahi illa al-mash.
Illa na'am. In ji Ibn Abbas.
In ji Ibn Abbas yake cewa mutane sun ki sai dai su wanki a alwala, su wanke kafarsu.
Na'am. Na'am.
Ni kuma ban samu a cikin littafin Allah ba sai dai shafa, in ji Ibn Abbas, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa Allah ka fahimtar da shi alqur'ani.
Shafa. Na'am. Alƙur'ani mai girma.
Eh, Wannan shine abin da ya zo a cikin Ad-Durrul Manthur na As-Suyuti.
Na'am. Kenan ma kusan bisa wannan hadisin da kuka kawo za mu ga cewa kusan sahabbai kamar Ibn Abbas da shi Anas bin Malik duk sun tafi
Anas bin Malik, su Ikrima daga cikin daga Maula, duk suna kasan Sun tafi akan shafa, da tabi'ai da yawa da sa akwai ruwayoyi da yawa, Maulana, da suke nuni zuwa ga shafa daga cikin littattafan Ahlus sunna.
duk sun tafi ne akan shafa. Na'am. Kenan duk wanda yake so ya koyi da sahabbai, to ga abin da sahabbai suke.
Ga abin da sahabbai, in sahabbai kake koyi, in ga abin da al-Imam Ali ya kasance yana shafa, Anas bin Malik shafa yake yi, Ibn Abbas shafa yake yi, haka tabi'ai su Ikrima shafa suka ce.
Na'am. Na'am. Na'am.
Akwai ruwayoyi da yawa da suke nuni zuwa ga shafa, Maulana, kamar yadda Hakim ya kawo hadisi zuwa danganta shi zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin littafin Al-Mustadrak nashi.
Na'am. Na'am.
Wannan su ne kusan abin da za mu iya dan ambata daga cikin abin da ya zo na daga cikin ruwayoyi game da shafa da kuma matsalar wanki.
Na'am.
Abin da yake wajibi shine shafa, abin da waɗannan ruwayoyin suka ishara.
Na'am. Na'am.
Sannan akwai ruwayoyi na Ahlul Bait alaihi salam da suke nuni zuwa wajabcin shafa.
Na'am. To Allah gafarta malam, bayan wannan dalilai da muka ji wanda ke nuni zuwa ga wajibcin shafa alwala, shin to idan mutum shi kuma ya tafi akan wanki, to ya alwalansa ta ɓaci ko kuma tana nan?
Na'am. Wanki.
Ya yanayin matsayinta a gurin Allah subhanahu wa ta'ala? Mai dalilin da ke nuni zuwa ga ɓacin alwalarsa?
Eh, kamar yadda muka ishara, Maulana, cewa akwai maganganu ne guda huɗu. Akwai wanda yake cewa wajabcin shafa, kamar shi a Imamiyya da wanda suka tafi a matafiyarsu.
Na'am. Na'am.
Sannan akwai wanda yake tafiya akan wajabci na ainihin wanki, kamar Ahlus sunna da muka ishara.
Na'am.
Sannan akwai wanda ya tafi akan wajabci na haɗawa tsakanin shafa da kuma wanki, kamar yadda muka ce Dawud al-Asfahani da kuma irin su a'imma daga cikin a'imma na Zaidiya suka tafi akan haka.
Shafa da wanki. Na'am. Na'am. Na'am.
Akwai kuma wanda muka ce ya tafi akan takhyiri, zaɓi tsakanin wanki da kuma shafa, wanda muka ce shi kuma Ɗabari da suka tafi akan, da Hassan Basari suka tafi akan wannan.
Wanda ka dama ka yi. Na'am.
To hakikanin gaskiya matsala ta wanki, na farko, Maulana, babu wani dalili a Alƙur'ani, ingantaccen dalili a Alƙur'ani da yake nuni zuwa ga wankin kafa.
Na'am. Babu dalili.
Babu dalili. Sun yi ƙoƙari, wasu sun yi ƙoƙari su yi wa li'irabin kalma wa arjulikum,
Na'am.
kalma wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ko wa arjulikum. Sun yi ƙoƙari, sun ga ba wata mafita, ba za su iya bata wata mafita ba, sai suka ringa ƙoƙari suka ce ai adafin arjulikum akan ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsulu wujuhakum wa aydiyakum.
Wujuhakum
Sai suka ce ai adafin wa arjulakum akan wa aydiyakum, wanda duk wanda ya san siyaki na larabci ya san li'irabi, wannan ba'i jiddan, yayi nisa, ba zai zama abu wanda yake karɓaɓɓe, saboda akwai tazara tsakanin su.
wa aydiyakum. Na'am. Na'am. Na'am.
Ko babu komai akwai amili, in amili biyu ne suka haɗu da wamsahu da faksulu, zai zamanto abin da ya kamata a kaddama, wanda ka'ida ce ta larabci, mafi kusa za a kaddama.
Zai zama akwai rakaka kenan a ciki. Na'am.
Ga kada abin da zai maganin matsala kai sai ka can wani ka ɗauko wa aidiya kuma ka kawo ta, wanda suka ga wannan ba zai inganta ba, wannan magana ce ɓatacciya.
Na'am. Sai ka je can nesa ka ɗauko wani wani. Na'am.
Sannan wasu suka tafi akan cewa a ai alkasir bil jawari ne, shi ma yana da ka'idojin sa, aka ɗabbaka ba zai ba.
Ba zai ɗauka ba.
A taƙaice dai babu wani dalili ingantacce a Alƙur'ani da yake nuni zuwa ga shafa. Shi yasa suka karkata zuwa ga menene?
Na'am.
Ga sunna, a hadisai suka ringa kawo hadisai.
Wato saboda babu dalili in za a ba Alƙur'ani, to abin da zai tabbata shine shafa alwala.
Babu dalili alƙur'ani shine shafa alwala ko ta wace fuska.
Na'am. Na'am.
Sannan babu wani dalili ko ta wace fuska da yake nuni zuwa ga wanki. Shi yasa suka karkata zuwa ga ruwayoyi. Aka kawo ruwayoyi game da cewa, kamar da wasu ruwayoyin suke nuna cewa nazala alqur'anu bil masih wa sunnat bil ghasli.
Na'am. Na'am.
Eh, alqur'ani ya sauka wai da shafa ne da wanki.
Bilgasli, na'am. Sunna kuma ta sauka da da wanki.
Kaga wannan zahirin tanakudi ne, ba ta yadda za a yi sunna tana ta asantu, Maulana, saboda sunna tana ƙarfafa alqur'ani, ta yaya za ta zo ta sunna ta ta ci karo da alqur'ani?
Ba da za a sunna ta khalafa ma Qur'ani. Alƙur'ani ba da za ta ci karo da ita. Ahsantum.
To sai zamanto wannan ruwayan da mun fardanta ingancin irin waɗannan ruwayoyi, to za su zama ruwayoyi ne da ake ce musu ahad, ƙwararraki ne, ba za a iya
Ɗaiɗaiku. Ɗaiɗaiku kenan. Ba zama dalili ko hujja ba.
ba za su iya zama dalili ko hujja ba, balle har su zamanto za su iya karo da alƙur'ani sai ko su warware alƙur'ani.
Na'am.
Baya halatta ya aiki da su, kamar yadda Fakhruddin Razi ya kawo a cikin tafsirinsa. Sannan babu wata aya a cikin alƙur'ani eh, nashi.
Tafsir al-khabir ko na'am.
Sannan babu wata aya a cikin alƙur'ani da take nuni zuwa ga shafe wannan ayar da ta ce ai wanki.
Na'am.
Balantana mu ce za mu karkata zuwa da ta ce ai shafa, balantana mu ce za mu karkata zuwa ga wannan aya.
Tunda har ga nassi, ga ayan Qur'ani, to ba zai yi a kuma zuwa ga hadisin ba.
Eh, na sai mun fara nema a shin Alqur'ani akwai abin da ya shafa wannan? Babu wata aya da ta shafe. Don haka zai zama wanki abu ne wanda yake sabiti a shari'a da kuma sunna, babu wani dalili ingantacce da yake nuni zuwa ga shafa.
Kamar wannan ƙarin da ake cewa manzon Allah ya ce idan hadisi ya zo ku auna shi da Alƙur'ani.
Eh, A santum.
Idan ya wafaka ku Kuma ya khalafa to ku jefar da shi.
sai mu ɗauka. Eh, in ma mun faradanta ingancin waɗannan ruwayoyi kenan, balle za su kawo sance ta babul ahad ne, ƙwararraki ne, kamar yadda Fakhruddin Razi ya kawo, yake cewa ba za a iya ai amfani da su wajen warware wannan matsala ta shafa ba. Sannan kuma amma wanda ya zaɓi cewa a yi jam'i, a yi ikhtiyari, a yi zaɓi tsakanin wanki da shafa, shi ma ba shi da wata fuska a cikin Alƙur'ani da kuma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi Bai da dalili.
Bai da dalili kwata-kwata.
Idan wanda yana yake cewa ai shafa wanki ba shi da dalili, to min babu aula ya zama to shi ma wannan menene, ba shi da dalili, saboda Alqur'ani ya sarraha wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ko wa arjulikum.
Dukkanin irabin da mutum ya ɗauka da natija.
Eh, babu wani dalili da zai tabbatar da cewa wai Qur'ani bai ce wai ai jam'i ba ko ai wani kaza. Wannan ya tafi yana ƙoƙarin yin wani tafsiri.
Fuska ɗaya Qur'ani ya ba da shine shafa.
Saboda waɗannan sun yi ittirari, sun rasa yadda za su, saboda sun tabbatar da cewa abin da yake sabiti Alqur'ani Shine shafa, maulana.
shine shafa.
Amma waɗannan su kuma sun tafi akan wanki. Ya za a yi da ba sai suka yi dabara kamar suna so su yi itiyadi wanda ba shi da muhalli a nan gurin. Saboda sun fahimci ba zai yi matsaya ga wanki ba. Sai suka yi ƙoƙari su ce a yi jam'i.
A haɗa tsakanin shafa da kuma wanke ƙafa.
Wanda suka ce a yi shafa ɗaya da kuma wasu kuma akwai wanda suka yi ƙoƙarin su fassara wanki. Kaga kenan wannan yayi kuskure. Sannan akwai wanda suka ƙoƙari su fassara shafa da wanki, suka ce shafa za ta zamanto kama wanki zai zamanto a am da shafa. Wanda maulana duk wanda ya san lugha ko abu ne wanda yake waƙi'i cewa shafa daban wanki daban. Saboda menene? Wanki shine mururul masih alal mamsuh. Abinda zai shafa ya wuce akan abin da aka shafa. In ne haka na shafa. Wanki kuma ruwa za a zuba a wanki.
A cuɗanya.
Eh, a santum a cuccuɗa. Amma sai suka tafi akan cewa ai abinda wanki a am shafa zai zama to a am shafa zama to wanki zama a am daga shafa.
Daga shafa.
Eh, wannan shi ma menene ba shi da fuska, saboda Alqur'ani wamsahu bi ru'usikum arjulakum. Wanki daban, shafa daban, ba ta yadda za a yi ya zama to haka. Sai da haka duk wani dalili da za a kawo to zai zama to yana karo da Alqur'ani. Dan haka dole a ajiye shi. Abinda Alqur'ani ya ce ku shafa, Allah ya ce ku shafa, sawa'un an karanta wa arjulikum ko kuma an karanta wa arjulakum, zai zama to shafa ne a cikin Alqur'ani. Sannan za mu ruwayoyin da suka fi yawa suka fi inganta a cikin sunna su ne ruwayoyi na shafa. Don haka ruwayoyi suna ƙarfafa Alƙur'ani. Me yasa ba za ku yi riko da su, za ku tafi ta yawo kuna neman wanki da Santun maulana.
Ya saba ma Alƙur'ani.
To waɗannan su ne kusan dalle. Don haka da wanda ya ce a yi jam'i tsakanin shafa da wanki, da wanda ya ce a yi zaɓi tsakanin shafa da wanki, da wanda ya ce a yi wanki, duk ba su da mahalli a Alƙur'ani da kuma sunna. Suna karo da Alƙur'ani, suna karo da sunna. Sannan su kansu maganganun suna karo a tsakaninsu. Sannan ko da mun ce za mu yi riko da su, ba zai inganta mai riko da su ba saboda waɗannan dalilan da muka gabatar, maulana.
Santun maulana. Allah gafarta mana, Allah saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
So Allah gafarta malam, tambaya ta kusa da ƙarshe, ko in ce ta ƙarshe shine, ko in ce ba ma tambaya ba ce, wani irin jan hankali ne malam zai yi ga al'umma waɗanda suke sukan shi'a game da saboda su shi'a sun tafi akan shafa, suna ganin sun tafi sun yi riko da Alkur'ani da kuma karantarwa na manzon Allah da kuma sahabbai, sai ya zama sun yi amfani da wannan suna sukan su, suna kafirta su, suna zagin su da abin da ya kamata haka. Shin wani jan hankali malam zai mu irin waɗannan mutanen?
Da farko dai za mu ce ita wannan matsala kusan yanzu za mu ce ijtihadi ya shiga yayi tala'ubi a cikinta, ko da ba shi da mahalli misali. Don haka abin da ya fi cancanta, ko dama matsala ce wacce take ta fiqihu far'iyya ce, ba daga masailul usuliyya. Don haka matsala za ta koma kamar taqlidi ne, da kuma kowanne ya koma wa mabani nashi, abinda mazhabar sa ya ginu, abinda yake ganin ya inganta.
Ya aiki da shi, wanda yana ganin amfani da shi zai kuɓuta har gobe kiyama a gurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Wanda yake ganin zai kuɓuta, ya aiki da shi a gaban Allah har gobe kiyama. Ba ka da haƙƙi maula, mutum ba shi da haƙƙi ya ce zai soki wani sabida ya yi shafa ko zai soki wani sabida ya yi wanki.
Ahsantu.
Na farko matsala ce fiqhiyya.
Na'am, ba asulla bace daga cikin asulla na addini.
Ahsantum maulana, sai kowa ya koma mabani nashi.
Na'am. Na'am.
Saboda matsala ta fiqh har a tsakanin mazhabobi, mazhaba ɗaya za ga malamai na mazhaba ɗaya, matafiya ɗaya, masu fahimta ɗaya suna saɓani.
Ahsantum, na'am.
To ina ga matsala kuma ta zama tun wajen mazhaba ne.
Yadda muke gani su Imamu Malik da su Shafi'i sukan saba wasu mas'aloli mabambanta a cikin fiqh.
Ai to shi ma wannan matsala sai ya zama halin wannan ne. Ko da akwai sabiti a cikin Alkur'ani, mutum yana da iko koma wa mabani ɗin shi, amma ba shi da haƙƙi da zai koma ya dinga sukan wani ko dan yayi shafa, ko kamar yadda ba ma tuhumar wandan yayi wanki.
Ahsantum jiddan.
Iyakaci magana ce ta dalili. Ina dalilin ka, ga dalili na.
Na'am.
Ina dalilin ka na shafa, ga dalili na na shafa. Kai ina dalilin ka na wanki, ga dalilin ka na wanki. In ce ma dalilin ka ba ingantacce ba ne, ina dalilan ka, gashi na ka daga cikin littattafan ka, daga Alkur'ani kuma.
Kenan kowa ya riƙe nashi. Ahsantum. Ahsantum.
Amma ba matsala bace ta wane ya soki wani.
Ahsantum.
Wannan matsala ta suka da abin da ya kama da haka da zagi bai cancanta ga al'ummar musulmi ba. Sannan ko babu komai, kamar yadda muka ishara, matsala ce ta taƙalidi da kuma mabani.
Ta fiqh. Ahsantum.
Eh, ko da ba shi da muhalli, tunda duk wani ƙoƙari da mutum zai yi ijtihadi ne a makabilin nassi.
Ahsantum.
Don haka kowa yana da abin da ya kamata shine mutane su takaitu da abin da yake mafi daidaituwa ko babu komai. Wannan shine a taƙaice abin da za mu iya ishara a kansa.
To ahsantum malam, Allah saka da alkhairi.
Sallallahu ilaihi maulana.
So lokaci ya riga ya ja, za mu dakata a nan, sai dai ba mu sani ba kafin nan ko akwai wani saƙo da malam yake so ya isar da shi zuwa ga al'umma da kuma masu sauraron mu baki ɗaya.
Eh. Eh, a kullum kamar yadda muke yin ishara, mutane zamanto suna zama masu adalci.
Na'am.
Mutum ya zama mai adalci. In an kawo ma magana wane ya ce kaza, ka sa hankali, ka bibiya.
Na'am.
Ba a zo da magana kowace irin magana ba mutum ya hau.
Na'am. Ka hau.
Ya kamata mutum ya ringa bincike.
Kila ma wanda ya kawo maganar maƙiyin wanda yake magana a kan shi.
Eh, in an ce dan shi'a yayi kaza, bibi ka ji mai dan shi'a ya ce.
Na'am.
Haka ne ko ba haka ba ne? Wannan abin da ya faɗa yana da hujja ko bai da hujja? Ya inganta ko bai inganta ba?
Na'am.
Kai ma dan sunna za mu bibiye ka mu ga menene dalilin ka, ba za mu tuhume ka ba.
Na'am. Na'am. Ba matsala bace ta zagi ko ta cin mutunci ko ta ɓatanci da abin da ya kama da haka.
Ko matsala ta zagi, mutane ne zamanto suna zamanto sun sa insafi, sun sa adalci a cikin abubuwansu. Ya zama ko ma'auni ya zama dalili, mizani ya zama to dalili.
Ma'auni shine ya zama dalili da hujja.
Kullum abin da muke ishara zuwa gare shi, mutane su zama masu adalci, masu aiki da hankali da kuma sauran abubuwa da suka shafi insaniya. Ko babu komai mutuntaka ta haɗa mutane, insaniya ta haɗa mutane, ba su ringa bin ƙila wa ƙala ba maulana.
Ba su riƙa bin ƙila wa ƙala ba.
Wannan shine kusan abin da za mu iya jan hankali a kansa.
Ahsantum. To malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Ilahi ya rabbi.
Insha Allah a nan za mu dakata a wannan zama namu, sai mun haɗu a zama na gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.